Bayan an sha labaran duniya, za a saurari wata tattaunawa da Barista Aisha Ado Abdullahi, mai fafutukar 'yancin mata, yayin da yarjejeniyar mata na Beijing da ta zama tushen fafutukar neman 'yancin mata da daidaito yake cika shekaru 30.
Da tarihi da kuma yanayi ya nuna cewa mace gaskiya tana da abubuwa da yawa na musamman da ya kamata a yi la'akari da shi, da ya kamata a kula da shi, da ya kamata a ɗaukaka, da ya kamata a seta, da ya kamata a lura da shi kuma a tafi da shi a tsari.
Yanzu dai ga Maryam da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya faɗa a yau Laraba cewa zai zama abin takaici sosai idan Rasha ta ki amincewa da ƙudurin tsagaita wuta na kwanaki 30 a yaƙinta da Ukraine wanda Amurka ke goyon baya. Rubio ya bayyana wa manema labarai hakan ne a Ireland kwana ɗaya bayan da jami'an Amurka da na Ukraine suka amince a Saudiya akan ƙudurin tsagaita wuta na kwanaki 30 a yaƙin na Rasha da Ukraine. Rubio, wanda ya halarci tattaunawar a birnin Jidda, ya ce a yanzu Amurka za ta yi wa Rasha tayin ƙudurin, ya rage gare ta ta ɗauki shawarar ko ta yi watsi da ita. Rubio ya ce za mu ga martanin da za ta maida. Idan ƙasar ta yi na'am da tayin, to mun san cewa mun samu ci gaba sosai kuma akwai yiwuwar cimma zaman lafiya. Idan kuma amsar ta kasance a'a, to lallai zai zama abin takaici sosai kuma hakan ya bayyana manufar ƙasar. A yau Laraba jami'an Ukraine sun faɗi cewa wani harin makami mai linzami da Rasha ta kai a cikin dare ya taɓa birnin Odessa da ke kudancin ƙasar, inda ya kashe wasu 'yan ƙasar Siriya su huɗu tare da jakata wasu da dama. Ta shafin Telegram, Oleksiy Kuleba, mataimakin Firayim Ministan fannin sake farfado da ƙasar, ya bayyana cewa makamin ya taɓa wani jirgin dakon kaya da aka lodawa alkama da ake shirin kaiwa ƙasar Algeria. Kuleba ya ce Rasha na kai hari akan ababen more rayuwa na Ukraine, ciki har da tashoshin jiragen ruwa da ke da mahimmanci wajen samar da abinci a duniya. Wani harin makami mai linzami kuma ya taɓa Kryvyi, garin da aka haifi shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky, a yankin Dnipro, inda ya kashe aƙalla mutum ɗaya tare da jakata wasu su tara, a cewar gwamnan yankin. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Laraba wasu majiyoyin tsaro sun faɗi cewa sojojin Pakistan sun ceto fasinjoji 190 sun kuma kashe 'yan ta'adda 30 kwana ɗaya bayan harin da aka kai akan wani jirgin ƙasa a lardin Baluchistan da ke kudu maso yammacin ƙasar. Jirgin ƙasar na kamfanin Jafar Express mai ɗauke da kusan mutane 450 yana kan hanyar zuwa garin Peshawar ne a lardin Khyber Pakhtunkhwa daga garin Quetta da ke lardin Baluchistan a lokacin da aka kai mashi harin bom da bindiga a jiya Talata. Yayin da aka yi fito na fito da wato fiye da sa'o'i 24, jirgin ya makale a wata hanyar ƙarƙashin ƙasa a kusa da garin Sibbi da ke lardin Baluchistan tun da tsakar ranar jiya Talata. Jami'an tsaro a Somalia sun ce sun kashe dukkan wasu mahara shida da suka yi wa wani otal ƙawanya a tsakiyar birnin Beledweyne. Daga baya kuma suka kashe mayaƙan Alshabab akalla 50 a wani hari ta sama. Da yake zantawa da manema labarai, kwamishinan gundumar Omar Osman Alaso ya tabbatar da cewa an kawo ƙarshen farmakin da aka kai a otal ɗin da safiyar yau Laraba. Ƙungiyar Al-Shabab, wadda Amurka ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda, ta ɗauki alhakin kai harin otal ɗin na jiya Talata.
Maryam Dauda kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. To a daidai lokacin da taron mata da aka yi a birnin Beijing na ƙasar China, inda aka kula yarjejeniyar fafutukar baiwa mata dama a dama da su a fannonin rayuwa da dama, kana domin su inganta rayuwarsu ta hanyar ilimi, sana'a ko kasuwanci, siyasa da sauransu, wanda aka fi sani da Beijing Conference.
Mata daga sassan duniya sun hallara a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York a nan Amurka don yin waiwaye wanda masu iya magana kan ce a dan tafiya. Abokin aikinmu a birnin Kanon Dabo, Mahmud Kwari, ya tattauna da wata mai fafutukar 'yanci, wato 'yanci da haƙƙin mata a jihar, Barista Aisha Ado Abdullahi, inda ya fara da mata tambaya akan mahimmancin ranar mata da ake keɓewa duk shekara, sai ta ce.
Na farko dai, akwai mutane da suke tunanin cewa bai kamata a dinga ware rana a ce na abu kaza ba, misali kamar mata. Wayan ana cewa ana bikin ranar mata, mata da yawa suna cewa kullum ma ranar bikin ranar mata ne. Maza da suke ganin darajar mata, suke ganin mata iyayensu ne, suna cewa ai ba sai an ware rana guda ba, in ba haka ba a ware ranar maza mana. To amma dai wani lokacin irin waɗannan abubuwan suna da fa'ida na musamman. Mace, mun san cewa a cikin al'umma, al'ummai kala-kala, kowa da irin fahimtar da ya ma mace. Tarihi ya nuna cewa, da tarihi da kuma yanayi ya nuna cewa mace gaskiya tana da abubuwa da yawa na musamman da ya kamata a yi la'akari da shi, da ya kamata a kula da shi, da ya kamata a ɗaukaka, da ya kamata a seta, da ya kamata a lura da shi kuma a tafi da shi a tsari. To tsare-tsaren ne yawanci kamar ana irin rana irin ta yau ake fito da tsare-tsaren.
Kun gamsu da yadda wannan kaso 35 ɗin nan na cewa lalle gurabe na mulki na ɓangaren zaɓe ko naɗi a Najeriya a dinga a baiwa mata misali su?
To ai ka ce wai ko mun gamsu. To mun gamsu din muka ce kamar yadda na fara da maka bayanin cewa duk irin wa'annan tsare-tsaren da dokokin da aka shimfiɗa muke so muga an tabbatar da su. To affirmative action ka ce na kaso 35, ina aka samu kaso 35 din a gwamnatance? Ina aka samu? Nan yanzu ana maganan wannan cece kuce din da ya abubuwan da suka faru a majalisar dattawa, a cikin 109 mutum nawa ne mata? Huɗu. To ina maganan affirmative action, ina maganan kashi 35?
Kashi yanzu an dakatar da ɗaya, masu uku.
Ana nema a dakatar da ita dai. Muna ƙoƙarin mu ja hankalin su cewa su dai ƙara dubawa. Don za su iya zauna su ƙara dubawa a janye wannan mataki da aka ɗauka, saboda gaskiya ba a ɗauka a bisa ƙa'ida da bisa tsari ba. So tunda an jawo hankalinsu, yana iya yiwuwa su farga su zo su ƙara dubawa su gani.
Da haka ne magana affirmative action.
Har yanzu ai yana daga cikin abubuwan da yanzu wannan matakin taken wannan shekarar na cewa accelerate action ɗin nan, a jaddada ɗaukan mataki wurin aiwatar da irin tsari irin na affirmative action din.
Wai to amma wai amma ina gizo ke saƙa ne? Su saƙon naku ne ba kwa bin hanyoyin da ya kamata ya je inda ya kamata ya je?
To ina dai so ka fara gane wani abu na farko shine duk wani abin alheri da ya tasiri ba a yin shi a dare ɗaya. So za mu daɗe shekara da shekaru, za mu ci gaba da wannan tabbatar da cewa an ci nasara wajen tabbatar da 'yanci da haƙƙi da daraja mace. Saboda macen nan dai, ko an so ko an ƙi, ko ita kanta ta so ko ta ƙi, ita ce uwa. Ka ce ina gizo yake saƙa. Ɗaya daga cikin abin da muke kallo na matsala shine duka ɓangaren, musamman musamman ɓangaren ita kanta macen. Don ai sai kin san kanki, kin gane daraja ki, kin gane matsayinki da mutuncinki, har sannan ma za ki fita ki nuna cewa kina da mutuncin da kuma wani ma zai gani shi ma ya dora. In baki ɗauka ba, to waye wani ne zai zo ya miki? To yana daga cikin abin da muke jaddadawa, muke saka ƙarfi, matan ma su riƙe mutuncin su gane darajar su, sannan ma abokanan tafiya na, saboda wannan rayuwar mata ba za su iya yin ta ba sai da maza, haka zalika maza ba za su iya yin ta ba sai da mata. To in ku duka ɓangaren da kwai daraja, to ai dole a zauna a saka tsare-tsare, a kuma aiwatar da tsare-tsare na daraja juna da ɗaukaka juna da martaba juna, sai kaga al'ummar mu ta yi daɗi.
Barista Aisha Ado Abdullahi.